جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 19 ne ko 20? 19 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, kuma 26 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah ya hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke karatu cikin wannan littafi Muktasar na Al-Akhdari na babban malami Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi da ke bayani dangane da abin da ya shafi ibada, musamman ya ɗauko aƙida, inganta imani, sannan ya zo tsarki, gashi muna a cikin sallah. A karatunmu da ya gabata mun yi fasali ne ko kuma babi da ke bayani akan farillan alwala, inda malam ya lissafto abubuwa kamar guda 14. Na ƙarke ɗin shine sallah ko mene ce ake alwala ko farallan sallah, inda malam ya kawo abubuwa guda 14 wanda ya cike ne dangane da abin da ya shafi sallama da kuma zama domin sallama, inda a matakin farko ya mara gana akan niyya, haka ne ko? Inda mun ji cewa duk wata sallah wacce take ayyananna wajibi ne a yi mata niyya. Wannan yasa salloli na farillai gaba ɗaya da salloli wanda suke na sunan sunnoni wanda suke masu ƙarfi suna da buƙatar a niyya. Na farillai kamar guda biyar ɗin nan, sannan sauran manya-manyan sunnoni irin su raka'ata na fajiri, irin su wutiri da ire-iren waɗannan, su ma duk suna buƙatar ya zan niyya ya riga ya gabata a cikin zuci. Kuma mun ji cewa niyya ɗin nan muhallin shi shine zuciya, ko da shi da niyya wannan bid'a ne, bai zo ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jin a taƙaice a dunkule waɗan shine karatun da muka yi satin da ya wuce. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Za mu tashi sunan ne ko? Malam ya ce wa sunanuhu ko sunanuha, wato sunnonin alwala, sunnonin sallah. Idan an ce sunna a istilahin malaman fiqh, wato suna nufin abin da darajarsa bai kai na wajibi ba, wanda idan an bar shi ba a samu lada ba, ai ba a samu zunubi ba, amma dai idan an aikata akwai gwaggwaɓar lada. Barin nashin ko da ba a samu zunubi ba, akwai abin da ake kaman a matsayin kafara na gyara wannan abin da aka bari. Amma da a bar sunna ta hawuna dan walakanci da raini cewa ba wajibi ba ne ba, to wannan din yana iya bata sallar ko yakan sa ibadar mutum ma gaba ɗaya ya zan ya lalace, bai karɓa ba, Allah ta'ala bai karɓa ba. Saboda haka malam ya ce wa sunanuha, sunnonin sallah na ɗaya sai ce al-iqama, wato shine iqama, wanda dan an ce iqama yana ɗaukar ma'anar wato sanar da cewa ko sanar da al'umma cewa sallar da aka kira ɗazu to yanzu ba ta tsaye. Ina ba da wannan ma'anar kiran sallah a ilam ne bi dukhuli waqti salah, sanarwa mutane ake yi lokacin sallah ya shigo, lokacin sallah ya yi. Shi yasa ma Baya halasta a kira sallah in lokacin ta bai yi ba, in dai ba sallolin can guda biyu ne da suka tabbata a sunna ana kira kafin lokaci ba. Na ɗaya shine kiran sallar asuba. Na biyu, kiran sallah na farko a sallar juma'a, shi ma a wajen wasu malamai. Ana fata mun gani. Amma wanda dai aka tafi aka ittifaqi akai ana kiran masa sallah sau biyu ita ce sallar asuba. Kuma ana kiran sallar farko ne bayan alfijir na ƙarya ya fito. Idan na gaskiya ya bayyana kuma sai a kira sallah na biyu. Shi yasa ba daidai ba ne kiran sallah na farko a sallar asuba a yi shi da tsakar dare. Ana son wato kada a samu tazara mai yawan gaske tsakanin kiran sallah na farko da kiran sallah na biyu. Shi yasa wato kamar kimanin awa ɗaya ko kimanin sa'a ɗaya, ina ba ta magana. Kamar a yanzu da ya zamana alfijir na shiga ne wato irin ƙarfe 5:05 ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka kaɗan, to kamata ya yi har idan za a kira sallah na farko, to idan an kira sallar ƙarfe 4 ko kuma bayan ƙarfe 4. Amma kiran sallar a farko kafin ƙarfe 4 an kira da tsakan dare, an kira da daddare. Za fata mun gane. To a taƙaice shi ikama ma'anarsa, tunda mun ce ma'anar kiran sallah shine sanar da mutane lokacin sallah ya shiga, to ikama kuma sanar da mutane sallar da aka kira da zufa yanzu za a tsaida ta, ko ma ta tsaye. Shi za ta ce kad qamati sala, ta ma tsaye. Ina fatan mun fahimci wannan. Allah ta'ala ya mana gudu. To shi ikamar nan sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai dalilai da yawa cikin Alqur'ani mai girma da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin dalilai a cikin Qur'ani ma Allah yana cewa idza nadaytum ila salati ko Allah ta'ala yana cewa allazina amanu idza nudiya ila salati min yawmil juma'a. Hadisi ya tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Duka waɗannan dalilai ne akan cewa ana yin iqama bayan kiran sallah. Ina fatan mun fahimta. Kuma na dan tsawaita bayani ne dan na dan ja bayani ne dan magani wato mu fitar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, wato wani Allah ya kawo mu wani lokaci kiran sallar nan na farko ba kowane masallaci ake ba, kuma wannan kuskure ko ba ku lura ba, kuskure. Wato shi yasa muna fuskantar wani haɗari a rayuwar nan. Kun gane haɗarin da muke fuskanta? Wato duk masallacin da zallan matasa ne kai a masallacin, to za ga yana da ƙarancin rayawa, ba a samun masu raya masallaci saboda matasa su yan aya ne kawai, a yi ne shaf shaf kawai su koma kasuwa, su tafi shago, su tafi hidimansu, su je su yi cata da yaran wannan zamani. Kun gane? Amma idan aka ce akwai dattawa a masallaci, to za ka samu wannan masallaci, sannan Allah ta'ala ya sa dattawan nan ya zama masu saiti wanda sun taso da zir na addini, to za ga masallacin nan yana rayuwa, ana yawan karatun Qur'ani, ana yawan buɗe shi da sauransu. Amma in zirin matasa ne kawai sai ga ana kullewa tsakanin magariba da isha ma. Wata rana limamin lokaci ya koya min wani fiqh. Za mu je wani anguwa da shi bayan magariba, abin nan bayan isha. To da muka zo muka yi sallah nan wajen shi, to time din da muka sa za mu je can, idan muka ce za mu tsaya mai isha a nan, to za mu abin nan da lokaci. Kuma idan muka ce za mu je can mai sallah ba za mu samu. Sai muka yi ittifaki to mu kama hanya mai sallah a hanya. Abin mamaki sai muka je wani masallaci tsakanin magariba da isha fa sai ba za a sa kwado. Wani daga gefe da ya hango za mu juya sai muka ga to anya dai kiran sallar nan fa yanzu aka fara, a ce har an yi sallah kuma har an gama kuma har an tafi. Ko da muka tsaya wani ya hango mu ya ga alama malam sallah za su ai yanzu za a buɗe. Da abin sai za akwai garaba a nan da nan dai oya oya aka zo aka buɗe masallaci aka kira sallah kan ka ce kuma masallaci ya cika. Ko da muka waiga an gama sallah liman ya waiga dai aka fito sai ce min Malam Bello na ce aka rama kallon. Sai ka sa abin da ke faruwa na ce sai ka faɗa malam.
Ya ce ka ga ƙofar gidan Sani mai kaji ba za ka taɓa ganin haka ba. Ya ce mishi, ya ce masallacin da ba za a taɓa ganin haka ba. Ya ce gaskiya. Ce ka san dalili? Ya ce baka ga duk ba mai hula a cikin su ba, duk yara ne a masallacin. To inda akwai dattawa a masallaci, to za ka ga ya zama musu ɗabi'a idan aka yi magarabar nan ko da karatu ko ba karatu, ko ba ka ba ne ba, za su ɗauko Qur'ani su karanta. Kai in ma ba karatun Qur'anin ba, in ma makwabtan mu ne mai ɗauko da lami da zai ɗauko, mai ɗauko wannan ya laɗe ba zai ɗauko, ko ba ka ba ne ba, mai ɗauko har a kira sallah, ko ba ka ba ne. To lokaci, ku lura lokacin da yake dattawa ke limanci, dattawa ke kiran sallah, ana tsaye da sallah in time, ana kiran sallah in time, ko ba ka ba ne ba. Amma yanzu da matasa ne suka zama limamai, da matasa ne suka zama ladanai, sai ka ga wato da wahala a ce tun daga sallar asuba zuwa sallar isha a kwana 7 wanda ratibin limamin shi ke sallah. Ku lura da kyau. A wai misali ne haka ne ko? Sannan da wahala a kwana 7 wannan ladanin da aka rashi hashi ne babban ladanin masallacin a kwana 7 tun daga sallar asuba har zuwa sallar isha shi ke kiran sallah. Haka ne? Bai da dalili shi matashi dan atashi. To a shayi dole ne kuma wani lokaci za ka ga kuma an zauna da matasan da samarin sai ga kuma ana samun kilash. Hakuri za a yi, dole ne ba a tafi tare, ko ba dole? Dole ne a tafi tare. Matasa ku yi haƙuri da manya, ku ba su girman da Allah ta'ala ya ba su. Su ma manya su ja ku a jiki, su yi haƙuri da watan, ko ba dole dama su sanya ku a kan hanya. Haka dama lamarin yake tun farkon musulunci, haka annabi ya tara waɗannan categories ɗin guda biyu. Ku ga da aka da yaƙin Badar ba, an je an yaƙi, an samu nasara, an zo baka rabon ganima, matasa suna kallon mu ne muka yi yaƙi, mu muka yi kaza ko? Dattawa suna kallon mu ne planners, mu muka tsara, mu muka ba da ko? Duk aka zo ana rigima. Allah ta'ala ce yas'alunaka anil anfali, ko ba gani ba? Allah ce suna maka tambaya dangane da dukiyar ganima ya za a raba, nawa ne ne? Allah ya ce ka gaya musu shi anfal, wannan dukiya na ganima, lillahi, na Allah ne, ko ba gani ba? Ya sanya ta hannun manzo Allah. To da ka fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku bar Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah, ku yi sulhu a tsakaninku, ku zauna lafiya. Ina fata mun bayyana. To mu dawo kawai da aka kiran sallan farkon nan mafi yawanci tunda matasa ne ladanan, shi yasa za ga ba a samu. Shi matashi dan shaf shaf ne a yin ne ba sai lokaci ya abin nan sai ta nuna lokacin sannan zai zo. Ba ga wani. Saboda kai kuma ladan a matsayinka na matashin aka ce maka ladan, to ɗauki halin dattawan da ka yi haƙuri, mas'uliyya ce. Kai ka fi kowa ɗawainiya a masallaci, kai kuma aka fi damu. Ka san an fi matsa ma ladan sama da liman, an fi raina ladan sama da liman, ko ba wani ladan sai a gaya mashi abin da aka dama, shi ko ba wani shi za a kyara, liman ya ta mulki shi. To ka yi haƙuri. Falalar ladanci ba dai sai mun faɗa ba, har ma malamai suna saɓani tsakanin liman da ladan, wai wanne ne ya fi falala, ladanci ya fi falala ko limanci? Wanda daga cikin malamai sun tafi ladanci ya fi falala saboda hadisan da ya zo a kai. Annabi ya ce ladanai su ne suka fi kowa tsawon wuya ranar tashin kiyama. Annabi ya ce Allah ka shiryar da limamai, ka gafarta wa ladanai. Suka ce ladanai su suka fi mora adda. Wasu malamai suka ce a'a, da ya fi falala da annabi ladanci ya ba limanci ba. Mun gane? Saboda haka a raure a ranka kiran sallan farkon nan. Ina ba da mun ko da ko za ka zo ka kira ne ka koma gida ka dawo. Yes. Sannan abu na biyu da nake so, na kuda da nake so mu ankare muhimmiya, ita ce ba sunna ba ne, ba daidai ba ne da an kira sallah kuma a ce za ta da iqama. Ka kira mutane to ka ba su dama mai alola yayi wanda zai ta ko ba ga wani ba yazo. Amma ana cewa la ilaha illallah kuma an zo ana a daidaita sau Allahu akbar Allahu akbar, ba daidai ba ne wannan. Mun gane? Allah ta'ala ya mana gudu. Saboda haka iqaman nan sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yastawi fihi ar-rijal wan nisa, maza da mata duk suna yin iqama. An tambayi Abdullahi dan Umar, mace ta yi iqama? Yace wane ne in hana mace ambatan Allah? Mun gane ko? Lafazin iqama Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah ya zo da siga guda biyu wanda sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata mun gani. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu ya umarci Bilal ya shaffa a kiran sallah, bi ma'ana kalmomin yayi su biyu a wajen ikama kuma ya ce ayi daidai. Mun gani? Saboda haka sunna ne mai ƙarfi ta da ikama, ga lafazin ikaman nan mun ji. Sunna na biyu wa suratul lati ba'da al-Fatiha, haka ne? Sura kuma wacce take bin wanda take bayan Fatiha, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk idan zai sallah yana karanta sura, yakan karanta Fatiha sannan ya zo karanta sura, sawa'un sallan nan ta jahariya ce ko sallar ce ta wato ta sirriya ce. Har ba suka ce sammi inal ayata ahyana, ko da Annabi yana karatun sura na sallar a sallar rana ne, bi ma'ana sallar da ake koyewa ne, suka ce yakan dan bayyana yusammi inal aya, yakan ji yadda mu aya ɗaya wani lokaci yana cikin karatu a ɓoye sai mu ji ya ce ihdina siratal mustaqim misali, ya dan bayyana ta nan ne ai suke gane yakan karanta kaza ko ya karanta kaza. Mun gane ko? Sannan wal qiyam laha, tsayuwa domin ta. A lokacin da kake karanta fata sura kana karanta kana sunna, to tsayuwa domin karanta wannan sura din shi ma sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya mana gudu. Ya fita. Na'am. Sannan abu na uku shine me? Wasirru fi ma yasirru fihi, da asirtawa a inda ake asirtawa. Menene asirta karatu inda ake asirtawa? Bi ma'ana a irin salloli na rana, irin sallar azhar, irin sallar la'asar ko sannan a sallolin dare ma a rakawa biyun karke ko raka ɗayan karke idan magariba ne, shi ma wannan asirta karatun sunna ne. Ina fata mun gane. Wal jahru fi ma yajharu fihi, da bayyana karatu a inda ake bayyanawa, duka waɗannan sunna ne. Wa sami Allahu liman hamidahu, da faɗin sami Allahu liman hamida, wato Allah ya ji wanda ya gode masa ko wanda ya yabe sa, shi ma faɗin wannan wato sunna ne. Sai aka ce me? Abin nan sami Allahu liman hamidahu sunna ne. Wani abin nan sukan ce lil mamumi ko lil munfaridi wal mamum, ga mai sallah shi kadai, sorry, lil imami wal munfaridi kai, wato ga liman da mai sallah shi kadai. Amma da ya inganta wato wanda yake mamu shi ma zai iya faɗin sami Allahu liman hamidahu. Abin da ya zo a sunna Annabi sallallahu alaihi lokacin da yake dagowa daga ruku'u, a lokacin yakan ce wato sami Allahu liman hamidahu. Idan ya daidaita tsaye sai ya ce rabbana wa lakal hamd. Mun gane ko? Saboda ka shi ma mamu ya samu ya ce ya hada duka guda biyu, ya ce sami Allahu liman hamidahu, bayan ya daidaita tsaye kuma ya ce rabbana wa lakal hamd. Sai malam ya ce na gaba menene? Wa kullu takbiratin sunnatin illa al-ula. Kowace kabbara da za ka yi a cikin sallah sunna ce, bacce kabbar da kabbarar farko. Wacce ce kabbara ta farko? Ita ce takbiratul ihram. Takbiratul ihram mun ji ita wajibi ne ko ba ku dan da ita ake shiga sallah. Idan ka shiga sallah babu ita babu sallah. To duk wani karatu, duk wani sura, amin, duk wani karatu, duk wani kabbara, duk wani dagawa da sunkuyawa da za ka yi, ana bukatan kai kabbara. Ina fata mun gani. Saboda haka Annabi sai sama an gaya mana yukabbiru fi kulli raf'in wa khafdin. Annabi yana yin kabbara duk wani sunkuyawa da wani dago da wani dagowa da zai yi, Annabi yana yin kabbara. Mun gane ko? Allah ta'ala ya mana gudunmu. Sai wa tashahhudani, haka ne? Sannan at-tashahhudani, tahiyan nan guda biyu, tahiya na farko da tahiya na biyu, wato ga sallan da ke da tahiya guda biyu. Shi ma wannan tahiya din, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah har zuwa karke, shi ma sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdim al-fatihati ala sura, hakan nan gabatar da sura, gabatar da Fatiha akan sura. Mun Gane? Wato ka jera, ka fara gabatar da alhamdu sai ka kai karke sannan ka karanta sura. Idan an ce sura ba ana nufin lalle sai ka ɗauko sura ɗungurungun ɗinsa ba. A abin da ya samu fakara umma ta yassara min alquran. Bayan ka karanta fata, abin da Allah ta'ala ya hore na sura ne gaba ɗaya ko wasu ayoyi na wani sura kana iya karantawa. Kaji to ka gabatar da fata sannan kai sura, wannan sunnan. Wannan yana nuni akan cewa da ka samu rafkanuwa sai ka karanta fata, sai ka karanta sura a farko, ina ba da mun gana, sannan daga baya sai ka tuna ai ban karanta fata ba, to dawa kawai za ka yi ka karanta fata. Ina fata mun gane wannan. Dawa kawai za ka karanta fatar, in ka so ka kara da wata sura kuma abin wanda haka aka fi so, in ba kara da wata sura ba kana yin kabbaran kaka. Mun gane ko? Wa taslimatu thaniya, da sallama ta biyu, wa thalitha, da ta uku, lil ma'mumi, wato ga lil ma'mumi, ga mamu. Kun ga kabbaran nan ta farko, ai sallaman nan ta farko, da liman da mamu dukkanin su wajibi ne, ko har ma maka ji da zama domin shi. To ƙarin kabbara, ai ƙarin sallama da za ka yi ta farko da ta biyu, kun san a mazhab ta malikiya ana yin sallama ne sau uku, sau uku, ko ba gani? Sallama ta farko mai da sallama ne da liman, shi yasa in za a yi shi yanda kake a saitin ka ɗin nan za ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fata mun gani. Sannan kabbara ta biyu suka ce idan akwai wani a daman ka sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fata mun gani. Haka yake a mazhaba ta malikiya, amma dai abin da ya fi tabbata a sunna, ko da wani ko babu wani, abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana yin sallama, kuma lafazin sallama ya zo siga uku. Mafi karanci kana iya cewa assalamu alaikum, yayi. Kana iya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum. Ina ba da mun gani. Kana iya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ba da mun gani. Lokacin da zaka fara sallamar ana buƙatar fuskanka ya zan yana saiti, kana fuskantar liman. Ina ba da mun gani. Sai ka fara assalamu alaikum wa rahmatullah har ka hango ka faɗan kana na dama kenan, sannan ka sake dawowa hagu, kuma wuyanka ne kawai ake buƙatar ka juya, ba kamar yadda wani in zai sallaman su ya waiga gaba ɗaya haka, ko ba haka ba ne ba? Da wanda kuma sai wani irin sarawa haka, ko ba haka ba ne? Sai wani irin sarawa ya kada ga asala ai bai zo a ina ba da mun gani. Kuma satin da ya ce maka wa juna gyara dangane da maranka daurewa ana jan al'alif wal lami din na assalamu alaikum, ko ba gani ba? Assalamu alaikum. Malam mai Izziya haka ya faɗa, ya ce bil alif wal lami, wato sai ka fitar da alif da lam din, ba salamu alaikum ba. Ina fata mun gane wannan. To ki dama da ku haka waɗannan su ne suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan sallama ta farko wajibi ne, ina da mun gane, kuma ita ce ainihin wato sallama to da take halasta maka abin da da haramun ne ka idan kana cikin sallah. Mun gane ko? Sannan malam sai ya ce me? Wal jahru bit taslimati, ko haka? Wal jahru bit taslimati al wajiba. Mun lura da larabcin, wato ba akwai bai tsakanin wal jahru bit taslimatu wajiba, bit taslimati wajibatun. Nan kaga ya sa al alif wal lam, abin da yake bayyana mana bayyanar da wancan sallamar, ina ba mu bayyanar da wancan sallamar ta fita sallah wajibi ne, ba ana nufin bayyanar da sallama wajibi ba ne. Kun bai maganar at-taslim, wancan sallamar dai ta farko taslim wanda ake fita daga sallah da ita, to ka yi ta a bayyane shine mala yake nufi wajibi ne. Ina fata mun gane wannan. Wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na gaba yake shine salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi dan gatan Allah ko? Duk addu'an da zaka yi in baka raka addu'ar da salati ga manzon Allah ba, ka yi abin nan ka. A ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani ya addu'a bai maka salati ba, ya ce yayi gaggawa. Kun gane ko? Ana son a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ay inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Ana son a yawaita salati. Duk mai ƙaunar annabi ya yanka ma manzan Allah salati. Wato wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi manzan Allah kun shi. To ya ne bin manzan Allah? Shine a ranka yin abin da annabi ce. Ko da ga mai kyau, ga wannan yana da kyau, wannan yana da to kashi wanne annabi yayi? Ina ba da magana. Wanda duk duniya kowa ya san cewa na annabi ya fi na kowa, ko ba ganin? To karɓi duk wani salati da suna tuna jina da wani zuwa duka ba su, kai salatin annabi. Ina ba da magana. Ce yanzu kana son kai salatin tuna jina ba kyau ne, ka ga kai salatin fati ba kyau ne? A'a, suna da kyau, amma na annabi ya fi su kyau. Ba shi kenan ma, ko akwai mai jin na annabi ya fi kyau? Kuma salatin annabin nan sai da ruwaya ne guda 7 zuwa 8 wanda malamai suka rawaito, wanda duk annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallam. To a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Allah ya mana gudunmawa. Wato na ga wani abin da ya burge ni a ƙauye a Sudan. Ɗan acaɓa idan ka ɗauko shi a babar, idan ya ɗauko ka a babar, kuka yi dogon tafiya, ka sauka ba ka da ko sisi, sai ce to fa salli ala nabi. Kana salati ga annabi ka biya wallahi. A ya ga nan kare sa. Wallahi kana yin salati ga manzo Allah sai sama ka biya. Muna sai dai ta hayaniya muna sa annabi mala. Ko ba haka ne ba? Baka iya zikirin fita gida ba, baka iya na shiga gida ba, baka iya in zakara ya cara baka san abin da zaka ce ba, ko ya yake faɗa in zakara ya cara? Sai kuma kar kuma ala kulli halin dai annabi sai ya nuna mana idan zakara ya cara ya ga mala'ika ne, ko? Zakara in ya cara ya ga mala'ika ne. Saboda haka abin da ake so shine sai ku roki Allah falalansa. Allahumma inni as'aluka fadlaka, ya Allah ina roƙonka falalarka. Shi mala'ika shi yasa kake ganin zakara shi ke tashi asuba, goshin asuba na yi ko? Allah ya mana gudunmu. Saboda haka wannan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya bi daidai a yi shi a tahiyan farko, a kuma a yi shi a tahiyan ƙarshe. Wasujudu ala anfi, da yin sujada akan hanci. Ka ga wani hikima ya ce wasujudu ala anfi wal kaffaini war rukubataini, da jada akan hanci ko da kuma al kaffain tafukan hannu, war rukubatain da kuma guyayu, sannan wa atrafil qadamaini da kuma gefen yatsun kafa ko gefen kafafuwa. Kaga sai bai kawo goshi ba. Me yasa bai kawo goshi ba? Saboda a can an gaya maka a sujudu ala jabha, sujuda akan goshi wajibi ne. Ina ba da man gane. Hancinka kuma ya tafi kasa, sai malamai suka ce sunna ne. Ina ba da man gane. To kai mai bin sunnan Annabi Muhammad sallama, kai da kace annabi ya ce sallu ka bara aitu muni usalli, ya annabi ya sujada. Ina ba da man gane, sai ka makkanar da wannan. Annabi ya ce an umarce ni yin sujada akan gabubuwa guda bakwai, wanda satin da yake ma mun ambata. Annabi da ya tashi nuna goshi sai ya nuna goshi da hanci. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan wal kaffain, tafukan hannunka haka ka shimfiɗa su a ƙasa. Ina ba da man gane, ba wani haka. Ina ba da a'a, haka za ka shimfiɗa su, kuma ba wani haka. Kun gane? A shimfiɗa su za ka yi. Wa ya baka omo? Ba shi ke ba da kuɗin omo ba, kuma ba shi ya baka hannun ba. Me yasa ya halitta maka hannun? Wa ma khalaqtul jinna wal insa, ashe dan kai bauta Allah, Allah yi ka. Sannan a taraful qadamain, ana son yatsun kafanka haka na kafa su tsaya a haka. Ina fata mun gane. Ka dan lankwasa yatsun su kalli alƙibla, haka ake. Ina fata mun gane. Za mu zo practical insha Allah. Wasitratu, sannan sanya sitira da gairil ma'amumi, ga wanda ba mamu ba, bi ma'ana ga liman wanda ke jagorantar mutane, sai ya zama da wurin ana iya zuwa muzan ne na a iya zuwa a wuce, to sanya sitira wannan sunna ne na Annabi Muhammad. Kuma za a iya samun matsala idan aka yi sallah ba sitira, ɗayan abubuwa guda uku ya zo ya ratsa sallah mutum, sallah mutum na karyewa. Annabi yana nuna mana wato idan mutum bai sanya sitira ba a sallah, sai mace ta ratsa wacce ta isa ba, wato balagaggiya kenan, ko kare bakin kare ya ratsa, ko jaki ya ratsa, annabi ya nuna mana sallan nan ya yanki. Ina fata mun gane. Wala ka ana son a sanya sitira.
Malam ya ce wa qalluha gilzan, wato mafi ƙarancin sa wajen kauri, wato shine wa qalla gilzan rumhi, wato ya kai kamar kaurin mashi. Wa tul, tsawon shi zan zira, ya kai tsawon zira'i ɗaya. Tahirin, mai tsarki, sabitin, kuma tabbatacce, ghairu mushawwish, ba mai sanya ba, wato mai ɗaukan hankali ba ko mai sa wasu tashwishi ba. Sai kun ga an ce sabit, ashe shi sutura idan za a sa kafa shi ake. Malamai suka ce ba ana sa shi ne straight direct ta yanda kila idan kana sallan zaka rinka zai rinka ɗauke shi, yasa aka ce sai ka dan koma da shi gefe haka dama, ina fata mun gani, ko hagu. Kuma ana son ya zan distance ɗin da ke tsakaninka da sutura shine ya zan gwargwadon inda zai sau inda goshinka zai shige. Kun gane ko? Ba a sanya shi da tsawo can, amma dai abin da ya tabbata ana so in so samu ne tsakanin sahu da sahu da baya zan an samu zira'i 3 ne. Ina fata mun gane. Wannan ne ana son komun, ana sa ran komun tsawon mutum, ina fata mun gane, in ya sujada ba zai cimma na bayan shi ba, zai cimma na gaban shi ba. To gwargwadon haka nan ne ake son suturanka wato ya kasance. Wanda ya bi ta bayan suturan bai ratsa maka sallah ba, ina fata mun gane. Wanda ya bi ta gaban suturan to ya ratsa maka sallah. Shine annabi sai sama ya nuna mana idan ɗayan ku zai sallah ya sanya suturan, sai wani ya zo zai wuce, annabi ya ce ya hana shi. Idan ya ki, annabi ya ce fal yuqatilhu indahu shaytan, ya yaƙe shi ya faɗa da shi, shaytan ne wannan. Mun gane ko? Allah ta'ala ya mana gudun mu. Wasitatu sai ya ce da gaira mamun ko akalla gaira rami wa tulaha zara'in thabitun kuma ghair mushawwish. Waɗannan su ne abin da malam ya ambata a haka ne ko? Su ne abin da malam ya ambata a matsayin wato sunnoni na sallah. Da fata Allah ya mana gudunma. Sai dai kawai ɗan ƙarin bayani da tsokaci a nan, wato shi yasa tun farko na ce in kai aka ce maka ahli sunna ne, to bai daman ka ce kaza sunna ne kaza masabi, a'a, ya annabi yayi ko shine kai damuwarka. To tsokacin da na so in mana, idan kana lura da sallar mu cikin gyare-gyaren da mai za kamata mu, akwai wanda in yayi kabbara haka yayi haka, to baka sake jin motsin komai, sai dai kuma ka ji Allahu akbar, musamman a sallah ta koyi ba za ka ga bakin shi na motsi ba, ballantana har ka ji alamar, har ka ji ɗan sautin wata kalma ta fita daga bakin shi. Jama'a, idan an ce asartawa, idan an ce bayyanawa, wato shine ka yi karatu wanda alal aƙalla wanda ke gefen ka zai iya jin kai tsaye me kake faɗa. Na ba da mun gani. Idan an ce asirtawa shine alal aƙalla kai ka rinka jin makanka me kake faɗa. Ina ba da mun gani. Kuma wannan yana kasancewa baki na harshe na motsawa kuma leɓe na motsawa. Amma lokacin da kai kabbara haka kawai kai shiru, an magana ka ce kana karatu a zuciya, a'a, ba a karatu a zuciya, tunani ake a zuciya. Ina ba da mun gani. Shi kuma karatu aka ce kai, ba an ce kai tunani ba ne. Saboda haka dole ne idan kai kabbaran har ma za ka yi karatun sallan azhar, wato aji kana furci. In za ka yi ruku'u ka ji ka ce Allahu akbar, in za ka ɗago aji ka ce sami Allahu liman Hamidu. Ina fata mun gani. Idan ka yi ruku'u harshen ka ya ranka motsawa kana faɗin subhana rabbil azim wa bihamdi. Idan ka ɗago harshen ka ya ranka motsawa kana hamdan tayyiban hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi da sauransu da haka. Amma dai yanda wasu mu suke yi, mutum ya kabbara bakin shi shiru, baka ji baka ganin alaman yana motsawa, wannan ba daidai ba ne. Mutum zai iya zama yayi asaran sallah bai sallah ba kwata kwata. Ina fata mun gane. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yabo da Eh, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018.
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Sai mun ji daga gare ku.
Yace da mai rai ake.